Ko mu dawo maganar malami Ahlari da ya kawo su a farko, duk waɗannan su ma haramtattun abubuwan ka kawo su. Wa yahrimu alaihi al-kadhib wal ghiba wan namima, duk waɗannan abubuwan, har ru'ya ila ajnabiyya ko wa talassuz bi kalamiha, duka haramtattu ne. Wa ya halice su? Allah ne ya halice su, amma kuma bai yarda da su ba, kuma ya ce mana karmi. Wannan shine mahangalus sunna. Wanda ya ƙi ji ya je ya yi, to ya yi laifi. Amma maganar halitta dole mu tabbatar ma Allah shi ya yi su. Waɗannan babuka, waɗannan kafafuwa huɗu, idan ka fahimce su, to ka saba ma 'yan bidiyo'i da suka saba ma Ahlus sunna a babin kaddara. Na farko al'ilmu, na biyu alkitaba, na uku almashi'a, na huɗu alkhalqu. Ko ka ce almashi'a ko ka ce mene? Al'irada, duk ana faɗi kowanne. Ko ka ce almashi'atu wal irada. In ka riƙe waɗannan hudun shikenan, insha Allah babin sun ya zauna. Za mu shiga Suratul Baqara insha Allah, amma da yake mun kammala Fatiha kuma na taɓa muku alƙawarin cewa za mu ɗan yi muƙarana na tafsiran nan biyu, wato na Sa'adi da kuma nawa ne? Ban ji ba. Shankiti, Adwa'ul Bayan. To kaɗan ne kawai za mu ɗan taɓa, ba za mu karanta ba duka saboda la'akari da lokaci. Insha Allah ina so ne mu ɗan ji yanayin yadda Muhammadu Aminu Shankiti rahimahullah yake ɗan taɓowa. Malamin su Sheikh bin Baz ne, bin Usaimin ma ya fa'idantu da shi cikin aji da sauransu. Shi dama mun ji tafsirar Qur'an bil Qur'an ne nashi, Qur'an bil Qur'an, yanayin shi kawai za mu ji inda yake cewa Suratul Fatiha, qauluhu ta'ala alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Sai kawai ya ce mana lam yadhkur li hamdihi huna zarfan makaniya. Allah bai gaya mana wurin da wannan godiyar ta tabbata ba. Ya ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah, tunda alif wallam ɗin nan wato abin nan ne, listigraqil jinsi ne, duka sun shi, kowane irin hamd ya shiga. To nan kuma sai yake magana wa zakara fi suratul Rum, amma a suratul Rum ya ambata mana min zurufihi almakaniya, daga wuraren da ake ambaton ake ma Allah wannan yabo din, as-samawati wal ard, da sama da ƙasa ne. Fi qaulihi, inda yake cewa walahul hamdu fis samawati wal ardi, da Allah wannan yabo da godiya take a sama da ƙasa duka, a suratul Rum aya ta 18, al'aya har ƙarshe. Wa zakara fi suratul Qasasi anna min zurufihi az-zamaniyya, sannan kuma daga wurare na lokaci, nan ya gaya mana wurare ne wanda suke na mene wuri. To nan kuma lokutan faɗin abin nan yaban Allah ɗin, ya ce ad-duniya wal akhirah, a nan duniya ne da kuma lahira. Fi qaulihi, inda Allah yake cewa wa huwa Allahu la ilaha illa huwa lahul hamdu fil ula wal akhirah, inda Allah yake gaya mana wato shine Allah wanda yake ba abun bauta da gaskiya sai shi, gare shi alhamdun nan yake a nan duniya wal akhirah da lahira. Al-aya. Wa qala fi surati Saba, a suratu Saba kuma yake cewa walahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir, kuma gare shi wannan yabo da godiya take ga lahira, kuma shine wanda yake mai hikima, wanda yake masani, mai baka labarin duk abin da ka aikata. Sai ya ce wa qauluhu, a taƙaice ne kawai, rabbil alamin, ubangijin talikai, tunda mun ji alhamdulillah sai rabbil alamin. Lam yubayyin huna mal alamun, mana ya ce a nan Allah bai gaya mana suwaye talikan ba, dan an ce godiya ta tabbata ga Allah wanda yake ubangijin talikai, to suwaye talikai? Wa bayyana zalika fi mawdi'in akhar bi qawlihi, amma a wani wuri na daban Allah ya gaya mana talikan inda yake cewa qala fir'aun wa ma rabbul alamin wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Fir'auna ya ce na inkari, wato wa ma rabbul alamin, Wawaye kuma ubangijin talikai? Sai aka ba shi amsa. Qala Musa ya ba shi amsa kenan, rabbus samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma. Dan haka aya ta gaya mana su wane ne alamun ko duka. To haka yake mana abin nan, su ar-rahmanir rahim haka yake tafiya, su maliki yawmiddin. Nan ma ya ce lam yubayyinhu huna wa bayyanahu fi qawlihi. Da ya ce mamallaki ranar alkiyama bai gaya mana ba a nan, amma a maganan shi can wani wuri ya ce wa ma adraka ma yawmuddin, yawma thumma wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wala amru yawma idhin lillah. To kaga nan kuma ya gaya mana wa ya sanar da kai ranar sakamako, sannan wa ya sanar da kai wannan rana ta sakamako, rana ce wacce take la tamliku nafsun li nafsin shay'a, wata rai ba ta mallakan komai ga wata rai, al'amari duka yana ga Allah shi kadai. Ya ce wal muradu biddin, abin da ake nufi da sakayya ɗin nan fil ayatil jaza, wa minhu qawluhu ta'ala yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq, ranar da Allah yake cika musu sakamakon su da gaskiya. To haka duka ya tafi. Wannan kawai abin nan ne don mu cika alkawarinmu. In kuka kalla za ku ga yana kawo mana wurare daban-daban don ya taimaka ma ɗalibin ilimi ya yi yawo da shi cikin ƙur'ani, ya kuma san ma'anonin ayoyi, ya kuma san alaƙan wannan ayan da wannan ayan, kuma zai sa ma ɗalibin ilimi muraja'a da wasa ƙwaƙwalwa. Shine hikiman shi. Don haka yana da kyau ko da ba mu karanta shi akan kan shi ba, sai mu riƙa shigo da saƙon cikin tafsirinmu da za mu riƙa yi na sa'adi insha Allah ta'ala. To yanzu za mu shiga suratul baqara insha Allah, wahiya madaniya, an saukar da ita ce ita kuma a garin wato Madina. Ma'anan makiya madaniya mun yi bayani a baya, ba lallai sai yana cikin garin zaune ba. Duk wanda aka saukar bayan hijira ta shiga cikin madaniya, wanda aka saukar kafin hijira tana cikin makiya. Fatiha da muka kammala makiya ce, amma wannan kuma da za mu shiga madaniya. Siffofin surorin Makka da na Madina yawancinsu shine na Makka sun fi bayani akan al'amuran aƙida, sun fi bayani kan al'amuran wato gina al'umma ko gina mutane akan ƙarfin imani da kuma kalafa ma waɗanda suke ba akan imani ba. Wannan kawai a taƙaice ne. Na Madina kuma sun fi magana kan hukunce-hukunce a cikin musulunci. Musulmi ga yadda za ku rayu, ga yadda za ku yi kaza, shi kuma gefen gina al'umma ta ayyuka da kuma ibadat da za a yi. To wannan kusan su ne mafi girman babbanci a taƙaice kawai. Malam, kana iya karanta mana insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Tayyib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Dama bayani ya gabata, shi yasa malam ya ce taqaddama al-kalam alal basmala. Bayani ya riga gabata akan basmala. To nan ma da dama zaka karanta mana bakin ko? Karanta mana sakin layin nan na farko.
تقدم الكلام على البسملة وأما الحروف المقطعة في أوائل السور فالأصل فيها السكوت عن التعرض لمعناها من غير مستند شرعي، مع الجزم بأن الله تعالى لم ينزلها عبثا بل لحكمة لا نعلمها.
طيب، الإمام السعدي يتي تقدم الكلام على البسملة، bayani ya gabata akan basmala. Mun ji bismillah ar-rahman ar-rahim tun a farko. Waɗannan sunaye ko siffofi ne na Allah. Farawa da sunan Allah duk abin da za ka yi, wato kana nufin zan fara kaza da sunan Allah. To sai yake cewa wa amma al-huruful muqatta'a, wannan huruf da muka ji alif lam mim, yawanci waɗannan harufa ne fi awa'il suwar da suke faruwa a farko-farkon surori, kamar yadda muke jin alif lam ra ko a farkon wace sura, alif lam ra, kaf ha ya ain sad, farkon wace sura, ko mu ji nun wal qalami, yawwa, da ire-iren su irin su qaf a farko. Duka muna samun waɗannan a farko-farkon surori. Su menene fassararsu ko menene mawqifin da za mu tafi a kansu waɗannan? Fal aslamu fiha as-sukut an ta'arrud li ma'anaha. Malam ya ce abin da yafi kuɓuta shine as-sukut, kowa ya kama bakin shi ya shuru wurin kutsa ma ma'anoninta. Kukkutsawa, wasu su ce a sunan Annabi Muhammadu ne, wasu su ce maka a'a ai waɗannan abubuwan ana nufin harufan nan sun fi yawa a cikin sura. Wato kowa shaci faɗi yake. In an ce yaya, ina dalili, ina hujjan gano haka, babu, sai dai kwakwalwar shi. To ya za a bautar da mu da kwakwalwar wani bayan an riga an turo mana littafi an ce mu bi? Babu wanda ya san ma'anar waɗannan kalmomi. A nan za ka kai ka dawo ka tsaya. Amma duk wanda suke kutsawa su ce wannan suna kaza ne, a sunan Allah ne, farkon harfan nan na sunan kaza sunan wani, farkon harfin nan na sunan wani, farkon harfin nan sunan wani. Idan ka ƙirga su, wasu kuma haka za su zo da lissafi. In ka ƙirga waɗannan harufan kaza za su baka, to yana nufin su ne za a raba kaza da kaza da su sai su baka. Waye sa ka wannan aikin? Wahalar da kai ne kawai, kuma babu wani irin mizani da za a iya gane wannan daidai ne ko ba daidai ba. Shi yasa ya ce fal aslamu, dama an ce salaf aslam ko masu bin musuluncin musulmin farko sun fi kuɓuta. To dama kubutan muke nema, ya Allah ka kuɓutar da mu. To mu bi abin da yake aslam, as-sukut an ta'arrud li ma'anaha min ghairi mustanadin shar'i, da min ba wani abin dogaro ai na shari'a, hujja wanda zaka iya kafawa ka ce ga dalilin ka na cewa kaza na nufin kaza ko kaza, babu abin dogaro ɗin nan. Ma'al jazmi bi anna Allah ta'ala lam yunzilha abathan, tare da yankewa a zuciya cewa Allah bai saukar da waɗannan harufan wasa ba, ba ya saukar da wannan harufan ne dan wasa ba, ya saukar da waɗannan harufan ne maganar Allah ne, dama Alkur'ani maganar Allah ne. To akwai harufa kuma da ya saukar da su ya bautar da mu da karanta su. Da wannan wasu malamai suke cewa wannan dalili ne na cewa wanda ya karanta Alkur'ani ko bai san ma'anan ba yana da lada 10 ga kowane harafi. Saboda alif lam mim ba wanda ya san ma'anan. To kuma kowa yana da harafi, kowa yana da lada 10 10 10 kowane harafin ya karanta. Da haka in ka ce alif lam mim kana da lada 30 ko baka san ma'anan ba. To suka ce to duka ma Qur'ani ko baka san ma'anan ba, gefen ladan karatu na nan daban, gefen kuma fahimta da aiki da shi ladan shi kuma daban. Amma gefen ladan za a baka ko da baka san menene kake faɗi ba, amma dai ya tabbata Qur'ani ne kake faɗi, to kowane harafi yana da lada 10. Mu yanke a zuci mu kudurta Allah bai saukar da wannan sura bisa wasa ba, bal hikmatin la na'lamuha, ya saukar da wannan harfa ne da wata hikima wacce ba mu santa ba. Wannan yana nuna mene? Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk iliminka yana da iyaka, akwai kuma na sama da kai.
Faɗin duniya kakkaf.